A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, mun leƙa birnin Jos na Najeriya, inda 'yan sanda ke ci gaba da gudanar da bincike kan wani likita da ake zargi da sace ƙodojin wasu marasa lafiya da suka je asibitin shi a duba lafiyarsu. Wata matsala kuma da ake fuskanta a ɓangaren kiwon lafiya a Najeriya ita ce ta sakaci ko kuskuren jami'an lafiya, wacce ke kaiwa ga mutuwar marasa lafiya ko su samu nakasa ta dindindin. Muna ɗauke da labarin wata yarinya da matsalar ta shafa. Sannan za ku ga irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Filato a Najeriya ke yi don cin gajiyar ilimi da arziki da fasahar 'yar asalin jihar da ke zaune a Amurka. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. 'Yan sanda a birnin Jos da ke arewa ta tsakiyar Najeriya suna ci gaba da gudanar da bincike kan wani likita wanda ake zargi da sace kodojin wasu marasa lafiya da suka je asibitin shi a duba lafiyarsu. Labarin sace kodojin mutanen ya jefa mutane da dama da aka taɓa yi musu aiki a asibitin cikin rudani, yayin da wasunsu ke zuwa ana duba su ko su ma an sace musu nasu kodojin. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos.
Tashin hankali da kaduwa mara misaltuwa shine halin da Kehinde Kamal ta tsinci kanta a ciki a lokacin da aka faɗa mata cewa ƙoda ɗaya take da ita a 'yan makonnin da suka wuce. Ta kasance ɗaya daga cikin mutane na baya-bayan nan da al'amarin satar ƙoda a asibiti a Najeriya ya shafa. Kehinde, wacce a shekarun baya-bayan nan take ta yawan rashin lafiya, ta shafa kusan shekara 5 tana rayuwa da ƙoda ɗaya ba tare da ta sani ba. Lamarin nata ya faro ne daga shekarar 2018, lokacin da ta je wani asibitin cikin unguwa mai suna Murna Clinic Jos domin a yi mata maganin ciwon ciki.
Bayan da na kwanta, ban san lokacin da aka kai ni tiyata ba. Aka an riga ba ni allura. An suka gama aiki ɗin, ban san komai ba. Mun kai kafin na buɗe ido na, sai a ranar Juma'a ne muka je. Kafin na san cewa na buɗe ido na, na gane ido na ya kai ranar sati da yamma. Kafin na san cewa ina asibiti. In tukuna ga na tafi gida ne. So bayan shi mun tafi, mun yi kwana 7 kafin ya sallame mu, sai muka dawo gida.
Aikin da aka yi wa Kehinde a wannan asibiti, likitan wato Noah Kekere, wanda aka fi sani da Dr. Yellow, ya faɗa mata da mai gidanta cewa aikin appendix aka yi mata. To amma tun daga lokacin Kehinde bata ƙara samun cikakkiyar lafiya ba. A makonnin da suka gabata ne ta je asibitin koyarwa na Jami'ar Jos, inda aka sanar da ita abin da bata taɓa zata za ta ji ba.
Na sami dakta, da na gan dakta duba takarda ɗin. Da ya gan sai ta ce min wai wannan ne aiki na aka yi, ce mata aiki appendix ne. Appendix ne lokacin da aka a wannan asibitin, ta asibitin Yellow a ta Nasarawa yan shanun nan. Ta ce mu akan na farko ɗin bata ga mu wai akan gudu ba, sai ta ce mu akan gudu. Ta ma ta gani a jikin ta, ta ce mata wannan ne aikin aka miki aka yanka cikin ki aka ce to appendix na ce ya riga fashe ne, shi yasa aka yanka shi haka. Ta ce lokacin da aka cire shi an bani, ni ce kai ba bani ba, amma bari na je gida zan tambayi mai gidana. Ta duba ta ce to abin da aka gani a cikin foto ɗin an cire kidney ɗaya. Ce an cire kidney ɗaya.
Labarin Kehinde ya tayar da hankalin mutane a yankin. Wasu sun yi ta zuwa wasu asibitocin don su duba ko su ma an cire musu tasu kodar ba su sani ba a asibitin na Murna Clinic. Ta haka ne shi ma Baba Ojibade ya gano cewa an sace mishi tashi kodar guda ɗaya a asibitin na Murna Clinic. Mai ɗakin shi ta tuna lokacin da abin ya faru.
Ya ce mu zai je check up. Sai na ce sai ka dawo. Sai ya tafi. After 30 minutes ya kira ni, zan shiga theater, sai ki yi ki zo. Sai na ce a'a. Check up ya dawo operation kuma? Sai ya ce haka doctor ya ce.
Shi dai Dr. Noah Kekere da ake zargi da wannan aika-aika ya kwashe shekara 20 yana aikin likitanci a Jos ba tare da samun shaidar karatun likita ba.
Yanzu haka likitan yana nan hannun 'yan sanda, ana gudanar da bincike a kan shi. Sannan an rufe asibitin nashi na Murna Clinic da ke Nasarawa a Jos.
We got the information of his activity.
Rundunar 'yan sanda ta samu labarin, kuma DPO SP Timothy ya yi maza-maza ya kama shi don ci gaba da bincike. Binciken da rundunar 'yan sanda suka yi ta gano cewa shi Mr. Kekere ba likita ba ne, ya daɗe yana ƙaddamar da aikin likitanci a wannan yankin, kuma idan bincike ya kammala za a gurfanar da shi a gaban kotu don zartar da hukuncin da ya dace.
Bisa alamu, satar koda yanzu haka ta zamo babbar harkar samun kuɗi a Najeriya. A ranar 5 ga watan Mayun wannan shekara ne dai wata kotar ƙasar Ingila ta yankewa wani babban ɗan siyasa ɗan Najeriya da matarsa hukuncin shekara 9 da shekara 6 a gidan yari dalilin ƙoƙarin cirewa wani matashi ƙoda da suka yi da taimakon wani likita. Daga Jos, Nigeria, Iliyasu Kasimu, Taskar VOA.
To, na tattauna da Dr. Nura Umar, tsohon mataimakin sakataren ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya, NARD. A game da wannan matsala, na fara ne da tambayar shi ko menene yasa ake samun likitoci da ke satar ƙodar marar lafiya?
To, wannan tambaya tana da ansa kusan kashi uku. Saboda a cikin abin da muka samu a nan Najeriya, na farko na ƙarshen nan da aka samu shine a Jos. Sannan akwai wanda ya faru a Lagos. Har yanzu dai ana bincike, za mu iya cewa abin bai kai kotu ba. Amma ita ɗaukar gaɓa ta jikin mutum ya samo asali ne idan mutum ya samu kaman ƙoda haka, ka samu mutuwar ƙoda, in za a canja ma za a je a ɗauki na wani a baka. To, kamar a ƙasashen da suka ci gaba akwai doka wacce ta kare wanda za a ɗauki ƙodar tashi da wanda za a bashi. Kamar abin da ya faru a Ingila kwanan nan kan tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijai da ya dawo. Inda a Najeriya ne za a iya a cire ƙoda ya abin da za a yi, saboda ba mu da doka irin wannan da ta hana. So na farko ta wannan gefen kenan. Hukumomi ba su sa doka kan ɗaukan gaɓa a ba wani ba da kuma yadda za a ɗauka a ba da a ƙasarmu ta Najeriya da kuma Afirka, ban sani ba ko South Africa a nawa bincike. Abu na biyu shine wani lokaci kamar yanzu in muka ɗauki abin da ya faru a Jos, na farko dai an gano cewa ba likita ba ne. So likita a nashi wannan ɗin bai kamata ya cire gaɓa ta mutum ba in ba tare da dalilin na cirewa ba, ko ciwon daji ko wata ko jini na zuba bayan da za ka yi, dole sai dai ka cire don ka tsira jinin ko wani abu. Shi ne ta wannan gefen. Ta ɗayan gefen kuma ya haɗa da mutane, ansa ta uku kenan, mutane da kuma su marasa lafiya. Saboda tsakani da Allah shi mara lafiya idan ya zo asibiti akwai abin da yake so ya ji, akwai wanda baya ji. Yanzu kamar alal misali abin da ya faru a Jos, za su iya cewa an cire ƙoda, saboda na farko shi wanda in ma duk da ba likita ba ne, da ka zo za ka yi aikin baka da kamar hujja kwakwara da za ka nuna cewa mutumin nan ƙoda ɗaya gare. Wanda duk a matsayinka na likita ya kamata a ce ka zauna ka tantance wayannan abubuwa. Ta yi ƙoda ɗaya gare ko da ya zo. Mun san akwai ciwukan da suke sa ƙodar wani a haife shi da ƙoda ɗaya, da abin da Allah ya bi za ka iya rayuwa da ɗaya. A haife shi da ƙoda ɗaya, idan ka zo kana yankawa za a ce kai ka cire. Saboda shi ɗan uwan mara lafiya daga an samu matsala duk wani abin da zai ɗauki laifi ya ɗora a kan shi wanda ya yi aikin zai yi. To shi ne gefe na uku. Gefe na ɗaya, gwamnati ba ta yi doka ba. Gefe na biyu, mu ko me za mu yi a matsayinmu na likitoci ya kamata mu fito mu gaya ma wane cewa abun nan wannan gaɓa taka akwai matsala kuma aikin nan cirewa za mu yi. Ka yadda ka sa hannu za a cire, a zo a cire.
Sannan abu na uku shine wani lokaci maka saboda yanzu mayaɗan labarai, duk wani labari da ya zo suna son irin wannan labarai saboda kuɗi ake nema, za su iya rubuta komai. Ba wai ina zagin ku ba ne ko wani abu, amma dai a magana ce ta gaskiya, abin kasuwanci ne. Zaka daga an ce likita ya cire gaba, za ki gan shi ko ina ya zagaye wannan.
To,
To yanzu daga baya da aka ce ba likita ba ne, har yanzu babu wanda ya rubuta cewa ai ba likita ba ne.
To likita, me yasa matsalar take ta'azzara, take neman ta'azzara?
Labarin ya Yawwa, matsalar gaskiya yanzu abin da ya sa shi ne na farko hali na babu da ƙuncin rayuwa. Sannan abu na biyu shine yanzu social wannan, ya zan ce, yanar gizon nan da ta fito. Yawanci mutane ba su zuwa asibiti, zama suke kawai daga kaji ciwon ciki ko ciwon gefen ciki, kana dubawa za a ce ƙoda. Za ka ce a kawai ina da ciwon ƙoda ko kuma ina da kaza, ina da kaza. Na uku kan talaucin shine yawanci mutane ba su zuwa manya-manyan asibiti saboda nasu tunanin shine idan ka zo ka tafi, kamar yanzu a nan Katsina, idan ka taho asibitin koyarwa kawai ka zo ne inda za ka ringa kashe kuɗi. Sai ka tashi ka tafi wani asibiti a cikin ƙauye, wani ma ba likita ke kulawa da shi ba. Ka je a yi ma abin da ba shi ba ne, sai kuma abin ya zo kamar yadda ya faru a Legas, kamar yadda ya faru a wannan. To shi ne suna cikin abubuwan da suke wannan. Mutane ya kamata su sani in baka da lafiya, lafiya ba abin wasa ba ce.
To kamar yadda Dr. Umar ya faɗa, akasari an fi samun irin wannan matsala ne a asibitocin da ba na ƙwarewa ba. Shin ko me yasa wasu mutane suka gwammacewa zuwa kemis ko ƙananan asibitoci da ba su ƙware ba maimakon zuwa manyan asibitoci? Baraka Bashir ta jiyo mana ra'ayoyin wasu mazauna Kano.
Na farko gaskiya kemis ya fi sauƙi kuma ya fi samun kulawa. Na sami yara na wanda ba su da lafiya, na je ƙauye na dawo, amma na tarar da su ba lafiya. Na je asibiti ba a iya karɓata ba, aka wulaƙanta ni. Ƙarshe na dawo kemis, na zo na samu masu kemis suka taimaka min, suka bani kulawa sosai da sosai. Yarana har suka samu lafiya cikin kwanciyar hankali. To wannan ina jin daɗin masu kemis kuma muna gode musu, domin asibiti gwamnati ba ta kulawa da su gaskiya. Ana samun matsaloli wanda suke zaune a asibitin, ana samun matsala sosai wanda in mutum ya je ba za a karɓe shi hannu biyu, ba za a kula da shi ba.
A sauƙin rayuwa. An shiga wani yanayi da mutane idan suka je asibiti sometimes suna tsoron cewa za a narko musu kuɗi da yawa. Amma idan kemis ne, mafi yawa wani kemis ɗin zaka ga wanda yake a kemis ɗin ko yayanka ne ko yayan abokin yayanka ne ko abokin mahaifinka ne, watakila za a yi discounting a gurin, ko ma watakila abin da zaka bayar da rabi ne, nan gaba ka cika, kuma ba lallai ka cikan ba. Dalili na biyu kuma shine chemist ya fi zama kusa da al'umma saɓanin asibiti. Kakan iya zuwa asibiti sai an bi layi, an yi kaza, an yi kaza, amma chemist idan ka zo chemist watakila sharp sharp za a yi maka abin da za a yi ma. Wani ma lokacin mai chemist din shi zai biyo ka har gida, idan ƙarin ruwa ne ya ma ƙarin ruwa, idan kuma magani ne ya biyo ya ma, idan allura ne ya zo ya maka allura.
Madalla masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Idan mutane ba su da lafiya, a akasarin lokuta suna zuwa asibiti ne da fatan za su samu sauƙi. Amma ba haka lamarin ya kasance da Aisha Abubakar ba, wata 'yar shekara 3 wacce aka haifa da larurar shawara ta yara, wato jaundice. Larurar tata muni ta ƙara yi sakamakon sakaci ko kuskuren ma'aikatan lafiya a asibiti. Alasan Bala ya haɗa mana wannan rahoton.
Aisha Abubakar kenan, wata 'yar shekara 3 da ba ta iya zama da kanta ko yin magana sakamakon nakasa da ta samu saboda sakaci ko kuskuren ma'aikatan asibiti. Lokacin da aka haife ta, iyayenta sun lura tana da shawarar yara, wato jaundice a turance, kuma suka ja hankalin likitoci a asibitin da aka haife ta a Kaduna. Maimakon yin bincike ga jan hankalin da iyayenta suka yi, sai likitoci suka tura su gida kawai bayan sa'o'i 3 da haihuwarta, inda suka ce babu abin da ke damun jaririyarsu.
Da ta fito bata ɗan yi kuka sosai ba, to a lokacin aka ɗan dudduke ta, ta ɗan yi kuka haka, sai ta buɗe idonta, na ga idonta ya ɗan yi green haka, yellow color, kamar akwai sign ɗin dai wani abu dai da yake abnormal a jikinta. A kusa da ni akwai doctors guda biyu a asibitin da na haife ta a Kaduna. Sai na yi musu bayanin cewa na haifi yarinya nan ta yi idonta ya yi wani color. Suka yi min shouting, suka yi min faɗa, suka ce ni zan gwada musu aikinsu. After 3 hours suka ce mu tafi gida.
Bayan kwana 2 jikin jaririya Aisha ya ƙi daɗi, hakan ya sa iyayenta komawa asibiti da ita, inda suka sake gamuwa da wani sakacin.
Kwana 2 muka dawo, da muka dawo suka ce za a kwantar da mu a SCBU, Neonatal Intensive Care Unit. Aka kwantar da mu, za a yi EBT tun 11 na safe, tun 11 na safe muke asibiti. Ba su suka zo suka kula mu ba sai ƙarfe 2 na dare, sannan aka zo aka yi EBT. Ko a lokacin ma ta fara convulsing, tana ta seizure, tana ta jijjiga. A lokacin ma dai kawai already brain ɗin ya riga ya yi damaging.
Rashin ɗaukar mataki da likitoci suka yi a sa'o'in farko na haihuwar Aisha da yiwuwar ya janyo mata nakasa ta har abada. Dubban mutane ne suke samun nakasa ta dindindin ko mutuwa sakamakon kuskure ko sakacin likitoci a Najeriya. A cewar ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta ƙasar, kashi 50 cikin 100 na mutanen da ke mutuwa a asibitoci yana faruwa ne saboda kuskuren magani da sauran kurakuran ma'aikatan jinya. Ministan lafiya na ƙasar, Farfesa Ali Pate, ya ce abubuwa da dama ne ke haddasa kuskuren duba marasa lafiya a ƙasar.
A wani wurin na'urar aiki ne bai zai aiki daidai ba. In bai yi aiki daidai ba, ma'aikacin lafiya haka sai ya kuskure domin abin da na'ura ya gaya mishi ba daidai ba ne. Wani wurin ma'aikacin lafiyar ne ba shi da fahimtar aikin da ya kamata. To kaga in aka ilmantar da shi za a gyara. Wani wurin tsarin raba magunguna ne zai hargitse a yi wani kuskure ɗin.
Wani babban ƙalubale da iyalan mutanen da suka samu nakasa ko suka mutu sakamakon sakaci ko kuskuren likitoci a Najeriya ke fuskanta shine na neman adalci. Wata ƙungiya mai zaman kanta, Haven Homes Foundation, tana ƙoƙarin taimakawa ire-iren mutanen da magani tare da ƙoƙarin ƙwato musu haƙƙinsu.
Na samu Medical Lawyers Association of Nigeria da suka nuna sha'awar su shigo su nemi likitocin nan da suke wannan sakacin, kuma a san yadda za a yi a hukunta su.
Fatan da iyayen Aisha suke yi yanzu shine hukumomi su ɗauki matakin da ya dace don kuɓutar da sauran jarirai daga faɗawa haɗarin sakaci ko kuskuren ma'aikatan lafiya kamar yadda suka fuskanta. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.
To a game da wannan matsala ta kuskure ko sakacin jami'an lafiya, na sake tattaunawa da Dr. Nura Umar, tsohon mataimakin sakataren ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa a Najeriya, NARD. Na kuma fara ne da tambayar shi game da girman matsalar a Najeriya.
Na farko akwai gefen likita, na biyu akwai gefen mara lafiya, na uku kuma akwai gefen ku kanku masu yaɗa labarai. Ƙarshen magana dai wannan ta gefen ma'aikatan lafiya shine babu su. Za ka je asibiti, ɗaki mai ɗaukan mutum 30, nurse ɗaya kawai ke duty, ya zai yi da mutum 30?
Za ka je accident and emergency, mota ta yi hatsari, an kawo mutum 15, kowanne rai kwakwai mutu kwakwai, likita ɗaya ke kansu nasu. Kin ga ko nan da a ce mutum zai ɗau ɗaya mutum ta wannan gefen kenan. Gefe na biyu shine a kan shi ma'aikacin lafiyan, shine ma'aikacin lafiya dole ya san yadda zai yi magana da marasa lafiya da kuma masu jinya na marasa lafiya. Duk abin da za ka yi ka gaya musu, in ka gaya musu kuma ka rubuta abin da ka yi saboda nan gaba. Saboda in ka gaya musu za ka yi kaza ba ka rubuta ba, wani abu ya faru za su zo. Sannan abu na uku shine mu kanmu cikinmu akwai abin da muke kira audit. Akwai surgical audit, kamar gefenmu na surgery, akwai medical audit. Muna yin wayansu taro kamar duk a wata muna taro sau ɗaya, muna kiran shi mortality and morbidity meeting. Za a zo a zauna a ga mutum nawa suka mutu, me yasa suka mutu, ga abin da ya faru suka mutu, ya kamata su mutu? Ba wai muna challenging Allah ba ne, amma yana sa mu zamanto mu za mu koyi abu ɗaya biyu daga cikin yanayin abin da ya same shi. Haka kuma morbidity meeting shi ma tare muke yin shi. Wane ya samu wannan complication kaza, me yasa ya samu, ya kamata ya samu, me muka yi da ya samu, ya ya samu, ya yake yanzu bayan mun yi abin da muka yi. Haka secondary centers kamar su General Hospital, wayansu suna yi. To amma daga ka je primary health care, likita ɗaya, wa zai auditing wani? Babu ma'aikatan ma. Ba zai kira sauran ba ya zo, to bare ka je private wanda magana ce ta kuma.
To wani irin
Gefen marasa lafiya kenan, gefen masu kula da wannan. Sai kuma su gefen marasa lafiya kansu. Baka da lafiya za ka iya zama sai an ɗauko ka rai kwakwai mutu kwakwai tukuna za a kawo ka asibiti. Wanda mun san cewa akwai ciwon da in ka kai wani matsayi ba abin da za a iya yi ma. Sai dai la haula wala quwwata, saboda kowa ya sani wannan ciwo akwai certain level da za ka kai, prognosis muke ce ma abun, kamar sakamakon ko me za a yi ma ba zai zamanto zai canja wani abu.
To wani Wani irin hukunci hukuma take wa ma'aikatan lafiya idan aka samu su, aka kama su da irin wannan laifin?
Wannan ta gefen marasa lafiya. A to, laifin sakaci kamar in aka rasa rai, kowa ya san is a dokar ƙasa is culpable homicide kenan. That means ka yi sanadin mutuwar rai wanda doka za ta iya wannan. Sannan abu na biyu shine muke magana shi kanshi audit ɗin. Ko da mutane ba su ɗau mataki ba irin haka, kuka zauna ku iku kuka duba mortality ɗin nan, kuna auditing kanku, na farko zai sa ku zamanto cewa ba za ku yadda in ma an ɗan samu sakacin bare. Most of the time kuna audit ɗin nan ba a fiye samun sakacin ba. Sannan haka idan mutum ya mutu, za ku koyi abu ɗaya biyu na wanda ya kamata ku yi ku ɗan canja abun ko kuma ga abin da za a yi da sauran abubuwa. To shi wannan ta gefen kenan, kai da kanka ka ringa auditing kanka, saboda ba nan ba ko da ka tsallake duniya Allah zai kama ka. In ka je lahira dole a maka hisabi. So na uku kuma shine idan irin wannan abin ya taso, yawanci muna da regulatory bodies wanda za a kai mawa su MDCN na nan, for wannan Nursing Council na nan, da Pharmacy waye wannan Society of Nigeria, duk suna nan. Idan aka kai za su yi, suna da panel, wannan disciplinary committee ɗinsu wanda tribunal suke ce musu, kusan matsayinsu ɗaya da high court. So in aka yanke ma hukunci, kamar high court ta yanke ma hukunci ne, sai dai ka je appeal court in kana wannan. So su ma suna zama su duba, idan likita ya yi laifi kamar na MDCN, za su yanke mai hukunci. Hukuncin ya danganta, za su iya tura ka a yanke ma hukunci a kotu, za su iya tsaida ma license, za su iya suspending ɗinka. Daidai girman abin da ka yi, daidai girman wannan hukunci da za su yi ma.
Gwamnatin jihar Filato da ke arewa ta tsakiyar Najeriya ta soma wani yunkuri domin ganin jama'ar jihar sun amfana daga ilimi, arziki, wayewa da fasahar 'yan asalin jihar da ke zaune a Amurka da ma sauran ƙasashen duniya.
Hakan ya fito fili ne a yayin babban taron ƙungiyar 'yan jihar Filato mazauna Amurka na wannan shekara. Murtala Faruk Sanyinna ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A zahiri, mutane na kallon 'yan ƙasashen Afirka da suka gidandance a manyan ƙasashen Turai da Amurka a matsayin waɗanda suka manta da gida domin sun taka tudun mun tsira, musamman la'akari da ɗimbin ƙalubalen tattalin arziki da tsaro da suka baro a ƙasashen nasu. To sai dai da yawa daga cikinsu, musamman 'yan Najeriya daga jihar Filato da ke arewa ta tsakiyar ƙasar, sun ce sam ba za su taɓa mantawa da gida ba.
A gida ya dame mu, kamar ni kowane lokaci ina zuwa gida. Ina ƙoƙari nan je gida kowane shekara because ina na cewa gida barka bar gida, gida barka, ba haka ba ne. Dukanmu muna da kishin kasanmu.
'Yan asalin jihar ta Filato da dama ne suke zaune a nan Amurka, waɗanda kuma tuni suka kafa ƙungiyar tuntuɓa da taimakon juna har ma da taimakon gida. Akasarinsu dai masana ne kuma ƙwararru a fannoni daban-daban na ci gaba da kuma suke ayyuka iri daban-daban a nan Amurka. Dalili kenan da gwamnatin jihar su ta asali ta Filato ta ce akwai fa'idodi da dama da jama'ar jihar za su girba ta hanyar 'yan uwansu da ke ƙasashen waje.
Tun lokacin da muke neman zaɓe muka yi alkawali cewa idan muka ci zaɓe za mu kafa ofis na musamman domin a sada zumunci da mutanen Plateau da suke ƙasashen waje a duk duniya. Za mu ci gaba da ɗauka sunayensu da irin gwanintar da suke da shi, mu san yadda za mu yi mu ci morayar rayuwarsu a ƙasashen waje.
To sai dai gabanin aiwatar da wannan shirin, ƙungiyar ta 'yan jihar Filato da ke Amurka ta ce tana tallafawa al'ummar da suka baro gida ta fannoni da dama.
Maganan makarantu, asibitoci.
Ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da jihar ta Filato ke fuskanta shine na tashe-tashen hankula da ake alakantawa da addini da ƙabilanci a 'yan shekarun nan. A nan ma ƙungiyar ta ce tana ba da gudunmawa.
In za a yi zaman lafiya a Plateau, akwai haɗin kai. Dukanmu za mu haɗa kai mu zama ɗaya, banda addini ko inda wani ya fito.
A can gida kuma, sabuwar gwamnatin jihar ta Filato da ta soma aiki a watan Mayun da ya gabata ta ce ta samo bakin zaren warware matsalar tashe-tashen hankula a jihar.
Na farko shi ne muka nuna wa duk mutane cewa gwamnatinmu ba za ta nuna bambanci ba, ko na addini ko na kabilanci. Muna son duka kowa mai ƙaunar jihar Plateau ya zamana cewa ya samu cikakken zama na ƙwarai a jihar Plateau.
A can baya dai, Filato jiha ce da a kullum take cike da baƙi 'yan ƙasashen waje, musamman Turawa, saboda kyakkyawan yanayi da zaman lafiya. To sai dai hakan ya kau a 'yan shekarun baya-bayan nan sakamakon tashe-tashen hankula da suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Wannan shine babban abin da ya dami akasarin 'yan jihar da ke zaune a Amurka.
I don't care what tribe you belong to, but as far as on Plateau you live, if indeed you're in love with the Plateau, you're my brother, so give me your hand.
Murtala Faruk Sanyinna, Taskar VOA, daga Washington DC.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.